Production.
Sayyida Zahra, kullum nake yi wa aiki na da na fito.
Sai da Zara, kullum nake yi wa aiki na da na fito.
Tafiyar 'yanci ba ta kama da ta kuraye. Yau ma na zo in ja tunanin wawaye. Ga su magiya miyagu, ku janye hannaye. Yau zan yi batu mai hankali zai tantance, bai kuna ba.
Sai da Zara, kullum nake yi wa aiki na da na fito.
Ya Alƙuddus, kai ne a farkon farawa. Mai yin kyauta in kuma ya so ya yi kwacewa. Ƙaran hikima, yau ma batun zan furtawa. Kai mai sauraro, ka biyo ni sannu ka yo dace in goge ba. Allahumma salli ala Muhammad jigona. Baban Zahra, Rasulullah na bin suna. Sarkin fadar Allah ta'ala ramzina. Sayyidul wara, kafin da mu daga yan ƙwace ba mu kuna ba. Zahra, kullum nake yi wa
Aiki na da na fito.
Rabbana ka sa har alibaiti muradina. Sai da Zahra har sai da Ali mamina. ‘Ya'yan manzo Alhassanai na bin suna. Zainab Kubra, mai kin kushi zai lalace in bai tuba ba. Kullum nake yi wa aikina. Masu isa gun Allah ta'ala mun gamsu. Nana Amina, sai mun faɗa ko ba sa so. Sai dai Abdalla baban ma'aiki sirrinsu. Baba Abi Ɗalib, kan kuzan dogon zance ban ɓoye ba.
Sai da Zara, kullum nake yi wa aiki na da na fito.
Ya al'umma, ban hankalin ku ku saurara. Zan yi bayani in kun ji to da bin lura. Kan alil baitu wannan da su aka sassara. Wasu sun cutar da jinin ma'aiki kwai zance ba su tuba ba. Kullum nake yi wa aiki na. Ahlul Baiti su ne ma'aiki ke cewa. Tarikun fi kuma tsakalai na ku dubawa. Kitaballahi wa itrati mun karbawa. Ya gama komai manzan mutum da ya keɓance tun ba yanzu ba.
Sai da Zara, kullum nake yi wa aiki na da na fito.
Wasu sun ƙyale shurafa sun riƙe Ƙur'ani. Sai suka ɗauko ashabu da sunan addini. Madara da ƙasa kun san haɗin babu tunani. Ga wanda Rasuli ya kace abi sai su butulce ba su yarda ba. Hatta yarda alayya Allah da Rasulallah. Ahlul baitin jini na da su da kitaballah. Ba sa rabuwa su saman a tafikin jallalla. Ranar mahashar tun duniya aka taskance wani bai ji ba.
Sai da Zara, yi wa aiki na da na fito.
Ai bai ji ba. Alƙur'ani na yin batun shurafa'un ne. Su kuma suke mana fassarar ƙur'anin ne. Wasu sai suka ɗau sahabbai su kyalayin manni. Sun bijirewa umarnin ma'aiki sun kauce ba su tsira ba. Zan yi tambaya fatan a gane bayani na. Ba na hadisi na Rasulu ko kuma ƙur'ana. Da ya ce a riƙe waɗansu.
Su ba ‘'ya'yayen nana. Ko shazi ko da ifi a banzan tantance in ban gamsu ba.
Sai da Zara kullum nake yi wa aiki na da na fito.
Tun a Saƙifa nan ne a faro taɓewa, bayan yau khamisun da an kai kokawa. Annabi ya ce a bai takarda ya yi zanawa, zai yi rubutun da in an riƙe za a yi dace ba gona ba. Inna lillah, batun nan yana daɗa saƙwalla. Wani bamba cikin sahabbai ya kalli Rasulallah. Innar rajula la yahjur, ya ce da Rasulallah. Ciwo ya samu aikin mu wai ya susuce bai ɓoye ba. Sai da Zara iwa aiki na. Hasbuna kitaballah, ya ce da Rasulallah. Me za ka rubuta? Ba mu san komai walla. Ba mu buƙatar rubutun ka kun ja duwulla. Farkon ɗan ƙalaka take nan ku tantance bai ɓoye ba. Kuma tawaye suka wa ma'aiki ƙarawa. Ga batu na jaishi Usama sun kai dawowa. Lanan laman ta kallafa Rasuli ya furtawa. Shin wai sun je ko ba su je ba? Ku tantance bai ɓuya ba. Zancen bai ɓuya ba.
Yi wa aiki na da na fito.
Kuma manzo ya sanya Aliyu kalifansa. Suka ce su ba za su yi mubayi a bagonsa. Kai daga ƙarshe Imami Ali suka tursasa. Dole ya yi mubayi a ko su yanke mai kansa bai ɓoye ba. Haka ne ya kasanya Zahra ta yi musu tawaye, kuma har gadanta ta biɗa a hannun kuraye. Suka ce wai ba a gadon ma'aiki ‘yan maye. Yau ‘yar manzo wasu har suna ta kafirce ba su tuba ba.
Sai da Zara kullum nake yi wa aiki na da na fito.
Su kira ta da karuwar gari, kai inna lillah. Suka bi ta cikin gida kuma suka yi mata bulala. Suka sanya wuta cikin gidan ‘yar manzon Allah. Latukuri janna aula ahariqan albaita laikum bai ɓuya ba, zancen bai ɓuya ba. Wannan zance littattafan suna dubawa, shafi na 740 ku dubawa. Fathul Bari, Sharhul Bukhari haskawa. Ibn Hajar ya kawo bayanin a taƙaice bai ɓoye ba. Sai da Zara.
Kullum nake yi wa aiki na da na fito.
Kuma Irshadul Ulum na Dailami ku dudduba, da yana bi ulma wadda akwai ban ɓoye ba. Me ɗabaƙatul kubra ƙwarai bai ɓoye ba. Ibn Sa'ad ya kawo batun ku keɓance ba burkutu ba. Sun hana Zahara ugadanta, sun mata bulala. Sun karya haƙarƙarin taɗiyar manzon Allah. Su ne su kashe ta kuma su su kashe Rasulillah. Na san wasu za su ce Jawad ya kafirce, ban damu ba.
Sai da Zara kullum nake yi wa aiki na da na fito.
Makiya Allah, makiya ga halin sona, makiya Zahara, makiya ga Ali mamina, makasan Zahara da Hassan da Sidi Husaini na.
Makasa na abula ma Imamu Ali zancen bai ɓuya ba. Zahra. Kuma su ne nan ake cewa radiyallah yanzu, ko a ce da su kullum udul zancen ɗazu. Wanga bayani yakan sa tunani ya cazu. Makasan ka su zan masoyanka kai da akwai zance bai ɓuya ba.
Sai da Zara kullum nake yi wa aiki na da na fito.
Ya za mu riƙe waɗanda suka cuta wa imamai? Kalli imami yana sujjada suka tsara mai. Alimetal wanda komai na annaba an kai mai. Sawadul aini ɗan Fadima abban Hasanai da babban uba. Ya Ali ya maulal mumini na mazan gaske. Taka lau lafiya mai sai dai yaƙi. Shugaba ga duk wanda ba nabi ba ku bar yaƙi. Ali ne sirrin ma'aiki ku ji ni ku taskance ban ɓoye ba.
Sai da Zara kullum nake yi wa aiki na da na fito.
Nan za mu tsaya, Allah ka ƙarfafi gwiwarmu. A cikin shu'aran a'imma zayyana sunanmu. ‘Yan sautu da waƙen a'imma aikinmu. Jawad Abdalla mai yabo ko kun mance ban ɓoye ba. Sai da Zara nake yi wa aiki na da na fito.